Guzirin zaman gidan miji, littafi na biyu, tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, littafin Anti Hadiza Salisu Sharifai. To, a ci gaba da darasinmu, ya halatta mace ta yi wa wata mace ‘'yar uwanta aikin hajji, misali ko babarta ko kuma ‘'yar uwanta ko wasu makamantan haka? To, a bisa ra'ayoyi dai na malamai inda suka haɗu a kai, suka ce ya halatta mace ta yi wa namiji aikin hajji, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga matar da ta tambaye shi cewa, ya ma'aikin Allah, wajabcin hajji ya riski mahaifina kuma gashi ya tsufa tukuf-tukuf. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta da ta yi wa mahaifinta aikin hajji. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Zai yiwu mace ta yi aikin hajji a biya ta? To, idan wata ta mutu bata taɓa yin aikin hajji ba saboda rashin hali a wannan lokaci ko kuma Allah bai kira ta ba? To, sai hali ya samu bayan mutuwarta, ɗanta ko wani nata ya yi arziki ya biya mata. To, ya halatta a biya ma wata mata ta je ta yi mata aikin hajjin? Da sharaɗi, sai dai idan wacce za a biya wa kuɗin ta taɓa zuwa ta sauke nata faralin, to za ta je ta yi mata. Wannan shine mafi rinjayen masana. Shin ya halatta mace mai haila ta yi tsayuwan Arfa? Eh, ya halatta mace mai haila ta aikata duk rukunan aikin hajji, amma fa banda ɗawafi, saboda ɗawafi banda shi, kamar yadda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, mai jinin biki idan suka zo miƙati su yi harama kuma su aikata dukkan ayyukan aikin hajji gaba ɗaya, amma fa banda ɗawafi ga ɗakin Allah. Sharaɗi ne ga mace ta samu muharramin da zai tafi da ita, wato mijinta ko kuma wadda aure ya haramta tsakaninsu da shi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake huɗubarsa ta bangwana, wace kada wata mace ta yi tafiya sai tare da muharraminta. Sai wani mutum ya miƙe ya ce, ya ma'aikin Allah, ni matata ta tafi aikin hajji, ni kuma na rubuta sunana cikin waɗanda za su tafi yaƙin kaza da kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, maza ka tafi kai aikin hajji tare da matarka, ya fi maka. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. To, menene haƙƙin miji game da matarsa idan za ta tafi aikin hajji, shi kuma mijin Allah bai kira shi ba a wannan lokaci? To, idan matan ta taɓa zuwa, idan bata taɓa zuwa ba a lokacin ne farko, to za ta je. Haƙƙin Allah yana sama da na kowa. Sai dai idan ta taɓa zuwa, to dole sai da izinin mijin, saboda wannan zuwan da za ta sake ɗin nafila ne. To, wai yaya mace take yin harama? Da farko dai yadda mace za ta yi harama, za ta fara yin wanka ne, ta tsaftace jikinta, ta yanke farcenta kamar yadda sauran mahajjata ke yi. Idan ta yi niyyar harama, sai ta cire mayafin da ta rufe fuskanta da shi idan ta kasance tana sanye da shi. Ta cire safar hannu ko na ƙafa a lokacin harama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mace mai harama ba za ta saka niƙafi ba ta rufe fuskanta. To, shin macen da take al'ada za ta iya yin sa'ayi? Na'am, mace mai al'ada bai inganta ta yi sa'ayi ba, saboda ba a yin sa'ayi sai bayan an yi ɗawafi. Mace mai haila kuwa ba za ta yi ɗawafi ba, don haka za ta jinkirta yin sa'ayi har sai ta yi tsarki sannan ta yi ɗawafi. To, ya halarta mazaje su je, mata su je wajen jifa kafin faɗuwar rana? Eh, ya halarta ga mata su bar Muzdalifa tare da raunanan mutane bayan faɗuwar rana, kuma idan sun je su ma su yi jifansu saboda turmutsetseniya a gare su. Kaɗan kenan daga cikin matsalolin da mata suke fama da shi waɗanda muka binciko muku su. Allah ya sa mu dace. A ci gaba da darasinmu kuwa na dabarun gyaran kanki da kuma Guzurin zaman gidan miji. Abin da yake jawo wa mace kafewar ni'ima da ƙarewa, wato bushewar mace wacce ake kira da ƙandas mara ni'ima kenan, su ne abubuwa kamar haka: baƙin ciki, ɓacin rai. Idan mace ta kasance tana cikin baƙin ciki da ɓacin rai, to tabbas za ta zama busasshiya mara ni'ima. Ko da lokacin da mijinta zai sadu da ita ne, to ba za ta ji daidai ba, kuma shi ma ba zai ji ta daidai kamar yadda yake tunani ba. Sai a kiyaye ɓacin rai da kuma ƙunar zuciya, don yana busar da mace ya kafar mata da ni'imanta. Haka yawo ba takalmi shi ma yana busar da ƙafar ni'imar mace. Cin ɗanyen albasa ma ga 'ya'ya mata, yawan cinta ga 'ya mace yana sa mace ta bushe, ma'ana ni'imarta ta ƙare. To duk waɗannan abubuwa za ki yi amfani da waɗannan abubuwa da suka kamata. Abu na farko, sai ki samu waɗannan kayayyaki da zan faɗa miki kamar haka, 'yar uwa. Ki samu aya, sannan ki samu na'ana, ki samu citta, kanamfari da zuma. Idan kika samu waɗannan abubuwa da na lissafa miki, ki samu aya ki wanke ta, ki markaɗa ta tayi laushi, sai ki tace ruwan ayan nan, ki tafasa ganyen na'ana da citta da kanamfari. Idan ya huce, sai ki zuba a kan ruwan ayan nan, ki saka zuma a ciki ki rinƙa sha. Idan kika yi haka, idan kuwa kina da firij, za ki iya sa shi a ciki ya sanyi, ki rinƙa shan sa kamar lemu, ko kuma ki sa ƙanƙara a ciki. Idan dai har kina shan wannan haɗi, to ni'ima ba za ta taɓa ɗaukewa a jikinki ba, kuma ba za ki taɓa kafewa ba. Kullum za ki kasance cif cif cundun da ke za ki rinƙa cika cikin ni'ima. Haka kuma idan aka rubuta miki surar Wal'adiyati, ko kika rubuta ko ki bayar a rubuta miki Wal'adiyati daga farko har ƙarshe, ki samu kwakwa guda mai kyau. Idan kika samu kwakwan, sai ki fasa ta. Ruwan cikin kwakwan nan ki tsiyaye, da shi za ki yi amfani ki wanke rubutun nan na suran Wal'adiyati da kika rubuta ƙafa ɗaya. Sai ki shanye rubutun nan, ki sake ɗaurewa, ki shanye duka. Idan kika lazimci yin wannan na suratul Wal'adiyati, kina wankewa da ruwan kwakwa kina sha, to ba za ki taɓa yin ƙamas ba, ni'ima kuwa ba za ta bar ki ba, ba za ta taɓa barin ki ba. Kullum kina cikin ta tsundum. Ki gwada, ‘yar uwa, ki gani. Ayar Allah ba a bar wasa ba ce. Mu taimaki kanmu, mu taimaki junanmu.
Ƙwarai kuwa.
‘Yan uwa, mu tsarkake zuciyarmu, mu taimaki junanmu. Yanzu zamani ne fa ya zo na wani yanayi da muke ciki da sai mai kuɗi yana tsoron talaka, shi ma kuwa talakan yana tsoron hulɗa da mai kuɗi saboda tsoron wulaƙanci da kuma hantara da faɗa. Don wani mai kuɗin idan ka yi aiki a ƙarƙashinsa ba zai yarda ma ya ga ka samu wani abu ba, ma'ana kai ma a ce yau ka zama wane, sai ka ga yana rinƙa ganin ai dukiyarsa ka kwasa ka je ka gina kanka, shi ka bar shi a haka ga hona. Daga nan kuma sai ka ga gaba mummuna ta shiga da mummunan lafazi su rinƙa faruwa tsakaninku. Wasu kuwa babu ruwansu, idan suka ɗauki yaro ba su baƙin ciki da abin da zai samu a ƙarƙashinsu, za ka ga ya haɓaka, to bai dame su ba. Har ma wata rana idan ya ginu sai su sallame shi ya je ya ci gashin kansa, shi ma sai ku gan shi wata rana har da yara a ƙarƙashinsa. To haka shi ne daidai abin da ake buƙata. To sai dai kuma matsalan da muke fuskanta fa, akwai yaran da idan ka gansu a cikin wahala da ƙunci da rashi da talauci, lokacin da ka jawo su jikinka ka ɗora su akan dukiyarka, wai kai don ku taimaki juna su ma su samu, kai ma ka samu, ku rufa wa juna asiri, to a sannan ne su kuma za su tona maka asirinka. Domin duk abin da suka samu sai dai su gina kansu, kai kuma su bar ka sha-sha-sha. To fa kun ga wannan ma ba abin da ya dace ba ne da ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa musulmi. Duniya taimake ni in taimake ka ce, duk wanda ya jawo ka jikinsa ya ɗora ka akan wata harka, ka tsaya ka yi masa don Allah tsakaninka da Allah, ka kula masa da dukiyarsa, ka riƙe masa amana, shi kuma ya riƙe Ya riƙe ka amana, ya rinƙa biyan ka haƙƙinka yadda ya kamata. Shikenan sai ku ga kowa na ta yin gaba ana samu. Kai baka cutar da shi ba, shi ma bai zalunce ka ba. Sai ka ga an rabu babu butulci da yake faruwa tsakanin mutane. To waɗannan matsaloli ma da butulcin haka yake faruwa tsakanin miji da mata. Ma'ana dai, bari na fara baku labarin butulcin wani ɗa namiji, sannan sai na baku labarin butulcin wata ‘ya mace ma, sannan sai na gangaro kan matsalolin da muke fama da su na uwar miji. Haka kuma mu koma mu gangara zuwa kan fitinanniyar sirika mai masifan tsiya, sannan kuma mu sake gangarowa kan halayyar matan uba wadda ta kasance ba ta gari ba. Haka kuma za mu gangaro kan fitinannun 'ya'yan miji masu hana wa matan ubansu zaman lafiya a gidan ubansu, duk soyayyan da suke yi tsakaninsu. Sannan mu taɓo matsalolin kishi da kishiya, yadda wasu suke kishi, munanan kishi, yadda ake kishi a musulunci duk ya za ku ji, da yadda matan annabi suka yi irin nasu kishi. Haba 'yan uwa, za mu taɓo haƙƙin maƙwabtaka a kan maƙoci da yadda za ku kula da haƙƙin junanku. Sannan mu taɓo yadda wasu mata suka ɗauki fatalanci har ya fi kishi. Ku ji yadda fatalanci yake a zamanin annabawa da zamaninmu na yanzu. Duk za mu yi hakan ne da kuma hanyoyin da za mu magance su, don dai kawai mu samu mu gyara zamantakewarmu, mu gudu tare mu tsira tare, a samu zaman lafiya tsakanin mu. To kaɗan daga ciki kenan, butulcin wani ɗa namiji ga matarsa. Sajida, ina so ki yadda da ni, ki sani cewa ba ni da wani ƙarfi da zan iya yin duk abubuwan nan da suke dole ko kuma abubuwa da suke na hidimomi na aurenki. Sajida ta kira shi, Basiru, ina so ka sani ba na so ka takura wa kanka, komai na Allah ne. Idan baka da hali, iya abin da ya sawwaka ka mini, albarka nake nema ba wani ƙyalƙyalin duniya ba. Ya ce to Sajida, na gode, zan ci gaba da ƙoƙarin ganin na samu abin da ya kamata. To shikenan Basiru, Allah ya taimaka maka. Basiru ya wuce wurin abokinsa Tanimu, ya zuba uban tagumi. Ya ce me kuma ke damunka? Ba dai akan Sajida ba, yanzu damuwar ne har ta kai ka haka, damuwar mace? Haba, dole na damu mana. Har yau fa tun daga zannuwa guda biyun nan da na siya na lefe, har yau na kasa ƙara koda guda ɗaya ne. Tanimu ya ce gaskiya kam, ka daure ka sake bubbugawa ka ɗan samu wani abu, in banda Sajida akwai ƙarfin ƙauna tsakaninku da ita. Ai da Sajida ba sa'ar aurenka ba ce. Kana ganin ta yarinya jajir da ita ɓulɓul, ‘yar dumur-dumur da ita, fara jajir, wannan ai matar manya ce. Lallai kam ni ko na ga matar manya. Ina ita ina ni, ni ma nan da na jajibo wa kaina. To dai shi kenan dai, a ci gaba da labarinmu. Basiru ya ce eh wallahi, yanzu ma baka ga wani mai mota da ya zo da zabgegiyar mota wai ya dage son ta yake ba. Ita kuwa fafur ta ce sai dai ni ɗin. Ni kuma kaga babu ta ishe ni ta min kanta, kwana biyun nan ma ko leburancin ban samu ba bare na yi. To ka tafi kai dako mana, gashi nan ana ɗan samu ai. Ya ce kai, ba zan iya dako ba. Sajida ta dage Basiru, irin son da take min ya yi yawa. Babanta Malam Sani kuwa baya matsa mata. Haka kuwa ya aura mata Basiru, da ƙyar ya ƙuƙuta ya ba da sadaki 3,000, sai turmin atamfa guda biyu da ya bata, tare da ban haƙuri akan zai zo ya ƙara mata. Sai babu komai, Allah ya hore maka. Suka tare a gidan yawa, ma'ana dai gidan gado. Duk matsaloli ne birjik, matar ƙanin miji, matar wan miji da dai sauransu. Ɗan kazan amarci da ake sayo wannan ma ita bata samu ba sai wasu tsire. Kwana biyu ana cin amarci, abinci dai sai 'yan gida sun girka a yafo a roba a miƙo mata, shi za su yafa ita da mijinsu ɗan yayyafa. Ranar kwana na uku kuwa babu wanda ya ba su abinka da gidan yawa fa kenan. Sai aka ɗauki tsegumi cewar Rowa suke, sai dai su yi abu su cinye ita da mijinta a ɗaki. To fa wannan kenan. To kun ga sun wuni da yunwa, sun wuni ba su ci ba. To gashi ba abin da ya samu, ya shigo daga ganinsa shi ma yunwa ta ishe shi. Ya ce mata, ya ba ɗan wani abu ne? Ta ce babu komai, yau ba su bamu ba. Ya ce kin ga tun da na fita ma na rasa ma me zan yi, bare na samo mana ko da ɗan kwaki ne na sayo mana. Ta ce to, ta jawo jakarta ta fito da wasu 'yan kuɗi a ciki, ta ce kaga wannan kuɗaɗen ƙawayena ne suka bani gudumawa na ajiye, yanzu ka je ka siyo mana abinci da su. Ya ce yauwa, to sannunki, an gode, Allah ya albarka. Ya fita ya auno musu shinkafa 'yar Hausa don tafi araha, ya sayo musu mai yawa da taliya, ragowar kuɗin kuma ya ɗan sayo musu cefanen miya mai yawa har da nama. Ta zo ta yi soyayyiyar miya, ta haɗa abinci kowa ta zuba masa miya dai ana ta canza ta. Haka aka ci gaba da zama har abinci ya ƙare, aka koma cin fara da mai. Wata rana fara da mai ɗin ma da yaji gagara take yi, sai an fita ya je samo na kalanzir da mai, to shi ma in ya fita wani lokacin baya samowa. Haka ta sayar da waɗansu 'yan kayayyakinta ta samu jari, ta riƙa sai da kayan miya busassu irin su kuɓewa, daddawa, kuka da dai sauransu. Maƙota da 'yan gida suka rinƙa zuwa saye, to amma fa 'yan bashi sun yi yawa. Ga miji ba cikakkiyar sana'a ba, kullum babu. A haka ta haɗu da ƙwaiƙwai mai tsurfan tsiya, tana ji tana sha'awar lemu da ayaba ma, amma 20 ɗin da za ta siya ya gagara.
Kayan miyan ma.
Ga yunwa ya ƙulle mata ciki, duk ta wani yankwanewa, ta rame, ta ƙanjame, ta bushe, abin tausayi. Ana cikin wannan halin wahala kuwa ta samu ciki, ta haihu, ta haifi 'ya mace. A daddafe dai ragon suna ma mahaifinta ne ya mata. Da ubanta ya ga halin wahalan da suke ciki, ransa ya ɓaci, haka ya rinƙa wahalan yawo yana nema masa aiki. ‘Yarsu Farida tana da shekara 1 uwan ta sake samun ciki. Haka suka haɗu suka kwantsame, suka daɗa ramewa, suka yamutse, suka bushe. A haka ta sake haihuwar ɗanta na biyu, aka sa masa suna Sagir. Sai a sannan baban Sajida ya samo musu aiki. Ya samo masa sana'a mai tsoka kuwa. Lokacin da ya fara samun kuɗi kuwa, maimakon ya wadatar su da kayan abinci da na sawa, sai ya fara ɗinka suturunsa masu kyau. Ya rinƙa shiga cima mai kyau, yana sa mai kyau a waje. Nan take kuwa mutumin naka sai ya murje, ya goge, ya kyau abinsa. Sajida kuwa tana gida tana fama da yaranta biyu masu kama da 'yan biyu. Ba yabo ba fallasa, baya ba su wadataccen abinci, shi yasa ma ba su murmure ba. Shi kuwa tuni sai wani murmurewa yake yi har da wani ɗan ƙiba da ya ajiye. An sake masa fenti, gidan nasa ya dawo sabo rangal. Ya yi kyakkyawar shigarsa, ya hau babur ɗinsa da ya saya. Tuni ya sauya abokanai, ya manta da su Tanimu abokansa na farko. Tuni ya fara karo da 'yan mata masu gayu da iya ƙyalƙyale a waje. Sai ga mutumin ki kam. Tuni ya gama raina Sajida. Idan ya shigo gida ta yi masa magana ma ko sannu da zuwa, da ƙyar yake amsawa. Idan ta kawo masa abinci ya daka mata tsawa, me zan ci da abincinki? Ki ɗauke shi ki ajiye muku, kwa ci da daddare. Ya kunna waya ya ta faman hira da 'yan matansa. Sai dai ya ta shan hira, ana shan hira, ya ta faman ƙyalƙyalewa da dariya har da doka ƙafa a ƙasa. Idan ya gama wayar kuwa ya tashi, ba shi da lokacinta. Da zaran ya gama wayar ficewa zai yi daga gidan ya bar ta a waje.
Kar ta yi ciki ne.
Sannu sannu sai gashi nan ya sayi mota. Nan fa ƙarya ta ƙaru, ‘yan mata suka yawaita a gare shi, sai ya mayar da Sajida kamar bolan cikin gidansa. Lallai kam rayuwa kenan. Wata rana ya shigo cikin gidan cikin dare. Yanzu kana ganin abin da kake min ya dace kenan a cikin gidan nan? Ka mayar da ni kamar ba mutum ba, ni da ‘ya'yana ba mu ishe ka kallo ba?
Ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, ke dakata da Allah. Kada ki gaya min zancen banza. Baki san ƙarfin hali da haƙuri nake ba nake zama da ke kawai. Ina danne zuciyata ne. Kawai ina zama da ke ne. Ki kalle ni da kyau, kin san ni ba sa'anki ba ne. Yadda kika zama wani busasshiya da ke kin ƙare. Kalle ni fa ɓulɓul da ni. Yadda na murje na yi murmur. Haba, ni kunya nake ji a ce ni ne mijinki wallahi. Abokaina ma da 'yan matana in suka ganki matsayin matata dariya suke min. Ai na kwafsa. Ta ce to ai kai ne baka so ka ga mun murje ba. Idan har kana son mu murje mu kyan gani, ai da sai ka mana abin da ya kamata. Yadda muka sha wahala da kai tare, wahalar rayuwa, yanzu da daɗi ya zo bai kamata ka yi watsi da ni ba. Kada fa ka manta lokacin da muke tare. Daɗi ya zo ai sai mu ci tare, ni ma ai sai ka ga mun sauya mun yi 'yan dumi-dumi ni da yaran yadda kake so. Dakata Sajida, gaskiya yanzu lokacin ki ya wuce. Ki duba yadda kika yamutse kika komatse kin koma wata tsohuwa. Kin haifa min wasu yankwanannun 'ya'ya kamar 'ya'yan maguna. Haba malama, wallahi ni sabon aure zan yi ma, don haka waje za ki yi kawai. Ga wani zunduma-zunduman 'yan mata da nake gani a waje, fantsama-fantsama ƙirjinsu kamar jarka. Me zan yi da naki wadda duk ya biya motsa ya tsotse, ya mutsatse da shi kamar silifas. Sajida kasa bashi amsa ta yi saboda tsabar baƙin ciki da mamaki da take ji. Ya fice ya bar ta a wurin. Lallai kam, wulaƙancin ɗa namiji kenan. Haka ta ci gaba da haƙuri, babu wadda ta faɗa ma matsalarta, ta san dai fagen tsafta ba zai ce mata komai ba. Sai dai kawai ramar da suka yi, sai ya zamo ma daga lokacin wahalar gani yake mata. Idan ya shigo gida kuwa zai ta waya ne, ba za ta san fitansa ba ma. Wata rana da safe kawai ta ga ya sheƙa wanka, ya sheƙa uban kwalliya da fararen kaya. Da wani takalmi da hula duk farare ne, yana ta tashin ƙamshi. Ya fice tana ji hayaniya a waje, har ta ji shiru ta bar jin hayaniyan. Bayan an daɗe sai ta ji waya a ɗakinta yana ƙara. Bata san ya ajiye wayan ba. Tana yi har ta tsinke. Ta ji an sake bugowa, ta ɗauka. Tana ɗauka kuwa ya balbale ta da bala'i. Tare da cewar ta wulaƙanta shi. Ta ba shi haƙuri ta ce ba ta san shi ba ne. Ya ce dama bugowa na na gaya miki an ɗaura mini aure yanzun nan. Don haka ki sani. To fa cikin razana ta ce an ɗaura maka aure amma sai da aka ɗaura za ka faɗa mini? Yanzu ka min adalci kenan? Ya ce to me? Ko dole ne sai na faɗa miki? Ko ke uwata ce? Ya kashe wayarsa, ta fito da waya a hannunta tana cewa matan gidan don Allah ku ji wai Basiru ya ɗaura aure yau. Suka ce au dama ke baki sani ba sai yanzu kika sani? Sajida kanta ya soma wani irin juyawa, tuni ta yi baya za ta faɗi. Mutanen gida suka yo kanta gami da salati, ganin ta faɗi babu ko numfashi. Daidai lokacin kuwa mahaifiyarta ta zo gidan don jin labarin auren da ta yi. Mijin nata ya ƙara. Suka tarar da ita a wannan hali. Babarta ta ɗauke ta ta kawo moto aka tafi da ita gida. Lokacin da Basiru ya zo gidan kuwa sai ya ji Sajida tana gidansu. Nan take sai rubuta mata takardar saki ɗaya wai ta huta a gidansu tunda ta tafi ba da yawunsa ba. Lallai kam butulci halin ɗan adam. Ku kasance da ni a littafin guzurin zaman gidan miji don jin yadda za ta kasance daga yadda Basiru ya yi mata halin butulci. A ci gaba da labarinmu na butulcin ɗa namiji a littafin guzurin zaman gidan miji, littafi na biyu tare da ni naku bin Hamza. To, Malam Sani yana gida ya ga saƙon farar takarda. An kawo masa, ya ce wannan kuma ta mecece? Wannan takardan kuma ta mecece? Mijin Sajida ne ya ce a kawo maka. Malam Sani ya ce to ba damuwa.
Ya karɓa takarda ya shige cikin gida ya warware ta ya karanta. Yana karantawa ya ga saƙon saki ne, Basiru ya saki Sajida saki ɗaya. Malam Sani ya kama karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarsa. Ya ninke takarda ya saka a aljihunsa. Sajida kuwa da aka kawo ta gida ta farfaɗo, abu sai ya zarce mata da ciwo, sai asibiti aka wuce da ita. Likita ya gama bincikensa ya ce wa Malam Sani, gaskiya kuna barin ‘yarku cikin damuwa da tunani ba kaɗan ba, saura kaɗan ciwon zuciya ya kama ta. Kuma a halin da ake ciki yanzu tana tare da ciwon yunwa domin ba ta samun wadataccen abinci tana ci mai kyau da gina jiki. Dole ne ku kula da lafiyarta don gudun faɗawanta ga tarkon cututtuka. Malam Sani ya ce, to likita mun gode, don Allah a yi mata duk taimakon da ya kamata ya dace, ko nawa ne za mu biya. Likita ya ce babu damuwa. Malam Sani ya koma wurin matarsa Umma yake cewa, kin ga cutar da Basiru ya yi mana ko? Bayan ciwuka da ya haɗa ta da su, sannan yanzu ya zo ya haɗa ta da saki. Umma ta ce ba komai, kansa ya cuta, fatanmu dai Allah ya ba ta lafiya. Suka amsa da amin. Nan suka ci gaba da kulawa da yarinyarsu Sajida har ta samu sauƙi ta warke. Sai daga baya iyayenta suka gaya mata maganar sakin da mijin ya yi mata. Ta ce babu komai, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ba ta sa wata damuwa a ranta ba domin ta san zaman haƙuri take yi a gidan nasa dama. Ta ci gaba da addu'a da fatan Allah ya zaɓa mata miji na gari idan ta gama iddarta. Kun ji butulcin ɗa namiji kenan, yadda mace ta iya haƙurin zama da namiji cikin babunsa da talaucinsa da rashin wadata. Kun ga yadda ta yi haƙuri ta zauna da shi, kun ga yadda ta rufa masa asiri, yadda ta rufe cikinta ta yi haƙurin zama da shi a haka, ba tare da ko da iyayenta ta bari sun san halin da take ciki na ƙunci ba. Wannan kenan. Shi kuwa a ɗaya ɓangare Basiru yana can da amaryarsa Samira, ana ta holewa da cin amarci. Ta gaya masa ba za ta iya wahalan yaransa ba, don ita ba ta san yadda ake tsarkin fitsarin yaro ba ma bare na kashi. Don haka ya mayar wa uwar ‘ya'yanta kawai. Ya lallaɓa ta akan ta yi haƙuri, idan kwana biyu ya yi zan mayar mata da ‘ya'yanta. Kin san yanzu suna cikin jin haushin na sake ta, ba za su karɓa ba, kada su ce sai dai na dawo da ita. Ta ce eh kam haka ne, bari sai an kwana biyu kawai, in so sai ka mai da su. To shi kenan, wannan kenan. A ɗaya gefe kuwa idan muka yi magana a abu na biyu, matsalar matan uba. Yara sukan kasance duk da babu uwarsu a cikin gida, wadda ta kasance tana hana cikinta ta ba su su ci su ƙoshi. Kowane lokaci tana rungume da ‘ya'yanta, ba ta yarda ta bar su cikin damuwa. Da zaran dare ya yi, in suka yi kuka suna neman ummansu, Samira ta ce masa ita fa ba za ta iya bacci ba, yaran nan sun dame ta da kuka. Ya fito ya kama su da duka, ya ta musu duka har su yi shiru, su ci kuka su yi shiru. Wani lokaci ya ta faɗa wai sun cika masa kunne. Yara suka yi gum da bakinsu suna kukan zuci, haka suka kwanta suka yi baccin dole. Da safe in sun yi fitsari a kwance abinka da yara, Samira tana fitowa daga ɗaki idan ta gansu a kwance a rumfa sun tsula mata fitsari, ta ƙarƙare iya ƙarfinta ta ɗaɗɗaka musu duka, su tashi a gigice. Don ubanku baiwar uwarku ce ni da za ku zo ku jangwaɓe ku riƙa min fitsari, kun zo kun jiƙa min leda, ku sa ta ta rinƙa wari, ɗaki ya rinƙa zarnin fitsari. Ku fita waje ‘yan iska ‘yan banza kawai. Ga ɗari ga sanyi, a haka take turo su tsakar gida ta watsa musu ruwan sanyi a jikinsu. ‘Ya'yan nan su duƙunƙule waje guda suna ta rawar ɗari.
Shi kuwa uba yana can yana gado yana ta faman bacci, yunwa ta ishe su, ga ɗari, suna rungume da junansu suna ta sheshsheƙar kuka. Ita kuwa Samira ta rufe ƙofa ta yi kwanciyanta ta koma baccinta. Yara suna waje suna ta fama da rawar ɗari har suka daskare suna neman fita hayyacinsu saboda yunwa. Shi kuwa Basiru da zaran ya tashi ya gama shirinsa, suna breakfast shi da matarsa, ana shan shayi mai kauri wadda ya wadatu da kayan haɗi, madara, Bournvita, Nescafe, Phantom da dai sauransu. Ga wainar ƙwai da soyayyen dankali da agada da ta soya musu iya cikinsu shi da ita. Sai da suka gama ci suka ƙoshi har iya wuya, sannan suka cinye komai. Sai da suka cinye komai sai ya tuna da yaran, ya ce mata, "Au, ina na yaran nan?" Ta ce, "Ban sani ba, ko fita suka yi ne, ban san inda suka je ba." Ya miƙe zubur yana fita tsakar gida, ya ga yara sun yi yaushi, sun fita daga hayyacinsu saboda yunwa da wahala. Ya sa hannu ya tashe su ya ɗebe su. Ta ce, "Kada ka shigo min da su falona, saboda baka ga jikinsu ba ne duk fitsari." Ya ce, "Cire musu kayan." Ya zube su a wurin, ya shiga ɗakin ya canja musu kaya, ya haɗa musu shayi, ya ba su da biredi, suka rinƙa daduma suna ci kamar mayunwacin zaki wadda ya sati bai ci abinci ba. Sai da suka ci suka ƙoshi don kansu, sannan ya gama ya kwaso yaran sun kwanta bacci, ya kwashe su saboda isasshen baccin da ba su samu ba da daddare. Aka tura su waje tun cikin dare. Ya kama faɗa, "Wannan ai mugunta ce, kashe min yara zaki yi da wahala? Ni ba zan yarda da wannan iyayin naki ba." Nan take ta kama shi da masifa, "Kana nufin ɗauko ni kai don na yi maka renon yara? To nawa za ka biya ni a wata? To saurara ka ji, ni ba zan iya renon yaranka ba, ba zan iya renon 'ya'yan kowa ba, domin ni ma yanzu shi ne lokacin da za a raine ni. To ta ya zan yi na reni wasu?" Nan take sai ta sa kuka, "Wallahi ni ba zan iya zama a gidanka ba, gwanda na tafi gidanmu kawai." Ta ɗauki mayafi za ta fice, ya ce, "Haba don Allah, daga wannan 'yar maganar sai ki tunzura ki tunzura ki ce za ki tafi, ki yi haƙuri ki zauna." Ta ce, "Ni dai daga nan ba zai yiwu ba, gara kawai na tafi na barka." Ya kamo ta tare da ban haƙuri, "Ki dawo ki zauna, ni ma dole ne ta sa na yi miki faɗa. Kin san fa ba mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan. Dole duk abin da muke yi ana sa mana ido. Kin san dole ana ta kula da mu, a rinƙa kula da su yaran ma." Ta ce masa to. Yana fita kuwa ta ware wasu manyan ɗan kwalayenta guda biyu, yadi ɗaya-ɗaya, ta ninka ta sa musu duwatsu a ciki. Wuhu. Shi kenan. Bayan da ta yi haka sai ta sa musu a ɗuwawunsu gaba ɗayansu, ta matse su kamar wasu ƙunzugu kenan ta yi musu. Wai ta musu nafkin ne don kawai kar su dame ta da fitsari. "Idan za ku yi fitsari ko kashi sai ku yi a ciki, kada ku sake ku min fitsari a cikin nan ko kashi, don ba bauta na zo muku ba." Yaran nan suka wuni da tsumma guntumeme a jikinsu a ciki. Haka suka yi ta kashi da fitsari a ciki, nan take wari ya addabe su, ga ƙudaje suna bin su. Ta sa suka fito soro suka zauna, ita kuwa ta rufe ɗakinta ta yi kwanciyarta. Yara suka galabaita da yunwa tun shayin safe har la'asar ba su ci komai ba. Sai a cikin lokutan wani tsautsayi da ba wani batun tausayawa yaran nan, ta tuna mutunci da kirki irin na uwarsu, ta ba su abinci suka karɓa da sauri suna ci, kasancewar duk sun galabaita da yunwa.
Ɗakinta ta kira yaran, ta ce da babban 'yar shekara 3, ta cire musu tsummokaran jikinsu, ta je famfo ta kawo ruwa ta wanke musu jikinsu, fitsari da kashin duka. Haka suka sakar wa kansu ruwa suna cuɗanyan jikinsu, ba wai ya fita ba ne kam. Ɗari ne ya ishe su suna ta maƙyarƙyata, ta ba su tsumma suka goge jikinsu, a haka suka bushe. Daga nan ubansu ya kusa dawowa, ta sa musu kayansu mai kyau, ta fesa musu turare, tana jin tsayuwar motarsa, ta zuba musu abinci ta ɗora a kan cinyarta tana ba su a baki. Basiru yana shigowa gida kuwa zuciyarsa ta cika da farin ciki, yana cewa Samira sannu ko kefa, na gode, Allah ya miki albarka. Ya fito da 'yan sayayyan da ya musu, lemu da ayaba ne da ƙunshin tsire, ya ware tsire fal ya ɗauka ya sa bakinsa, ya ce da yaran ku taso ku ci. Ta ce a'a, ka ƙyale su su gama cin abinci su ƙoshi tukun. Ya ce to haka ne kam. Ya zauna ya ci iya cinsa, yaran nan suna kallo suna haɗiyan yawu, sai da suka ta fakaici idon Basiru ta zuba wa yaran nan harara, ta yi musu nuni da su daina kallon uban nasu. Basiru ko ya miƙe ce bari ya je watsa ruwa. Yana tashi ta daina ba su abincin nan, ta rarrankwashi kansu, ta ce idan babanku ya fito kuka yi kuka ko kuka ce ban ba ku nama ko ayaban nan da lemu ba, sai na yanka ku a gidan nan dan ubanku. Ta zauna a gabansu tana ci, ba su isa su ɗaga ido ba balle ma su kalle ta, kawunansu yana sunkuye. Ta sake tuntuma musu wani shegen tsumma suka kwanta bacci da shi. Nan da nan kwanaki ƙalilan ƙuraje suka feso musu a ɗuwawunsu saboda tsumman da ake nafka musu a jikinsu su kwana su wuni da shi. A ciki suke kashi da fitsari. Yara kullum suna cikin cin azaba da ƙaiƙayi da ƙurajen da suke musu da ɗoɗewar wuri wadda ya daɗe saboda ƙunzugun tsumma da ake musu. Yara kuwa sai a gwaggwance tafiya abu yake yi. Idan ya zama za su yi sai dai fa su karkace. Duk yadda ciwo zai ishe su da zafi da ƙaiƙayi ba su isa su yi kuka ba. Sai ta kama dukansu akan sun ishe ta da mita, sun cika mata kunne. Halin yaran da suke ciki kenan. To, wani daga cikin matsaloli kuwa ana nan ta je ta gaya wa uwar mijinsu halin da yaran nan suke ciki. Inna ta yi salati da magariba ta zo gidan nan, Basiru ya dawo. Inna ta shigo, Basiru ya ce sannu da zuwa inna. Ta ce ba abin da ya kawo ni ba kenan. Yanzu Basiru baka da hankali da hankalinka, baka san darajar 'ya'yanka ba da mutuncinsu. Ka bari mace tana neman kashe maka su da yunwa da izaya game da wahala. Samira ta haɗa rai ta mutsutsuke fuska game da gunguni. Basiru ya ce haba inna, bai kamata abin nan da kika zo ki yi shi ba. Yarinyar nan Samira iya kulawa tana kulawa da yaran nan kamar ita ta haife su. Ta yi musu wanka, ta gyara su fes, daidai abinci ma a baki take ba su. Ta rungume su, ta yi ta ririta su, tana tattalin su. Haba dan Allah, yadda take kula da sunan sakayyar da za a yi mata kenan. Bai dace da ita ba wallahi a rayuwa, yana da kyau a yi mata adalci. Mata kenan fa, duk yadda ta kula da su bata yi gwaninta ba. Ta ce kai da Allah ka yi mini shiru, wawan banza sakare wadda bai san makirci da kuma sharri irin na mace ba. To wallahi na gaya maka, ka je ka dawo da uwar yaran nan, idan kuwa ka ƙi ni da kaina zan dawo da ita. Samira ta ce tabɗijan, wallahi ban ga uban da ya sai dawo da ita ta gidan nan ba, sai dai in na bar gidan. Sai dai ka zaɓa ni ko ita, don ni ba zan iya zama da kishiya ba. Ta miƙe ta yi ɗaki, ya ce kin gani ko inna, muna zaman lafiyar mu, magulmata sun je sun gaya miki zancen ƙarya, ke kuma kin kama kin hau, yanzu ba gashi kin hautsina mana gida ba. Ta ce au, yanzu ni ce ma na hautsina maka gida? Yaron nan ka kiyayi duniya, domin duniya ba matabbata ba ce, gidan kashe ahu ce.
Za ka gane kuskurenka nan ba da jimawa ba. Ni dai na gaya maka ka je ka dawo da matarka nan da gobe, idan kuwa ka ƙi, jibi zan je na dawo da ita. In ya so sai ka kore mu gaba ɗaya ne da ita. Ta juya ta fice daga gidan, ya miƙe shi ma ya shiga ɗaki, ya tarar da gimbiyar nasa ta kifa kai kan gado tana shekar kuka. Ya ɗago ta yana ba ta haƙuri. Ki haƙuri ki ƙyale zancen inna don Allah. Ta ce haba Basiru, ya kake so na yi ne? Kana kallon wahalar da nake yi a kan yaran nan, amma a ce sam bana gwaninta a kansu. Haba don Allah. Ko cikakken bacci bana samu na yi saboda yin fitsari da kashin yaran nan, na wanke musu, na ba su abinci, su yi ta faman min kashi a ƙasa ko ina. Na wanke na gyara, tunda ni ba zan iya zama da ƙazanta ba. Amma don Allah ya haɗa ni zama da 'yan gidan masu tsegumin tsiya, sai a je a rinƙa ƙaƙaba mini sharri da gulma a wajen uwar miji don kawai a jawo min tsana da ƙiyayya tsakanina da ita. To gashi nan ta tsane ni, don haka ni gidanmu zan tafi, ba zan zauna ba. Ka je ka dawo da matarka, uwar 'ya'yanka masu 'ya'ya. Haba haba. Nan take kama rarrashin ta, ki kwantar da hankalinki, babu wanda ya isa ya raba mu. Sajida kuwa ba zan dawo da ita ba. Me mace kamar ke ma, me mace kamar ke me zai da wata Sajida? Duk a bushe jikinta duk ƙashi. Ki kwantar da hankalinki, ni naki ne, ke tawa ce. Babu wacce za ta shigo gidan nan ta takura miki. Don haka ki nutsu. Ba dole na ɗaga hankalina ba, tunda ta ce za ta kawo, za ta dawo maka da ita. Kai kuwa ba ko da baka je ba, ai na san jibin za ta dawo maka da ita. Kaga dole hankalina zai tashi akan wannan lamari. Maganin abin kawai a ɗauki matakinsa tun yanzu. Ya ɗauki takarda da biro ya rubuta mata sauran cikon saki biyun, ya zauna sun haɗu uku. Wannan kenan. Ya je gidansu suka yi sallama da ita, kamar ba za ta fito ba iyayenta suka ce ta je. Tana fitowa ta gan shi a tsaye, za ta gaishe shi ya ɗaga mata hannu. Ba na buƙata don ba amsa gaisuwarki na zo yi ba. Ina so in gaya miki ne, ko ke maiya ce ya kamata ki ƙyale ni haka. Don me za ki rinƙa bibiya ta akan sai na mai da ke? Kina zuwa kina tayar wa uwata hankali, to ni yanzu ba tsaranki ba ne. Na fi ƙarfinki, na fi ƙarfin ajinki. Lokacin da nake daidai da ke ya riga ya wuce, ba yanzu ba ne. Yanzu kuwa na yi kuɗi, na yi mota, ba zan iya ci gaba da aurenki ba. Ungo takardar cikon sakinki guda biyu da suka rage tsakaninmu. A ƙyale ni kawai na huta, tunda kin san ta ƙare tsakanin ni da ke yanzu babu sauran aure. Ya cilla mata takarda ya wuce ya yi tafiyarsa. Ta ɗauka ta shigo cikin gida. Kafin ta yi magana babanta ya ce, Sajida, ba sai kin ce mana komai ba. Mun ji maganganun da ya yaɓa miki. Idan har yanzu ya zalunce ki ne, to Allah ya saka miki. Ki zamanki, ki kuma rungumi ƙaddara, da yardan Allah komai zai wuce. Ta yi murmushin ƙarfin hali saboda ranta a cakushe take. Ce babu komai baba. Ya nuna min hali na butulci, ba na so sai ya je lahira ya tarar da hukunci. Tun a nan duniya nake so ya tarar da hukuncin abin da ya min. Ya Ubangiji Allah, ka saka min cikin gaggawa tun a nan duniya ba sai mun je lahira ba. Iyayenta suka amsa tare da amin. Sajida ta ce babu komai. Da taimakon da za ku yi mini ɗaya, ina so a karɓo min ‘ya'yana daga hannunsa. Na ji labarin izahar da ake gana musu wajen matar uba, tana wahalar da su. Malam Sani ya ce na san komai a kai Sajida, domin na yi bincike na ga halin da suke ciki. Da zaran mun nuna muna so a bamu yaran nan, to ba za a bayar ba, don suna so su ƙuntata miki. Amma kullum dare za mu ci gaba da taya ki da addu'a, ke ma ki riƙa gaya wa Allah, Allah ya maido miki da ‘ya'yanki hannunki, kuma za ki gani cikin ikonsa da kansa zai kawo miki. To baba na gode.
Kwana 2 yana cika, Inna ta shirya da kanta ta je gidan su Sajida. Sajida ta tare ta da murna ta ƙarisar da ita ɗakin Umma. Umma na nan tana fama da faran-faran ta tare ta da murnanta ta zauna. Sajida ta durƙusa har ƙas ta gaishe ta. Ta tashi ta kawo mata ruwa har da abinci ta koma ɗaki ta ba su waje. Inna ta ce, Malam yana nan kuwa? Umma ta ce, yana nan, bare na kira miki shi. Umma ta kirawo Malam Sani ya zo suka gaisa. Ta ce, don Allah Malam, zuwa nai na baka haƙuri Sajida ta koma ɗakinta ko don ‘'ya'yanta ma. Malam Sani ya ce, wani irin kome kuma? Ai babu sauran aure tsakaninsu. Ta kwantar da kai, haba Malam, a yi haƙuri mana. Za ka yi musu tausayawa ko don ‘'ya'yan nan nasu. Ya ce, ban ƙi ta taki ba, tunda na san komai yi ne na Allah. To amma a tsarin musulunci sun haramta da junansu a yanzu, idan dai ba wata ƙaddara ce ta gifta mata ba, ta yi aure mijin ya sake ta don kansa ko kuma ya rasu. To shi ne take da damar sake suke da damar sake aure su. Ina ta ce, ban gane me kake nufi ba, saki ɗaya fa ya mata, ya kake magana? Malam Sani ya ce, a shekaran jiya ya zo nan ya kawo mata cikon saki biyu. Inna ta ɗora hannunta a ka ta saki wani salati, haka yaron nan ya yi min? Wato da na ce ya zo ya dawo da ita shine ya zo ya ƙarisa cikon sakin. Ta yi salati ta tashi tana maimaita zancen. Umma ta ce, ai haƙuri kawai, sha'anin yaran yanzu abin da suka sa kansu shi suke ganin daidai ne, shi kuma suke aikatawa. Ta ce shi kenan. Ai ya yi wa kansa duk halaccin da ta yi masa, ya yi wa kansa. Don Allah ko kuma ku yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarku. Babu komai, ai ya wuce. Ta yi musu sallama ta tafi. Inna ranta ba ta zo gidan Basiru. Ranta na matuƙar ɓaci, tana zuwa ta tarar da yaran nan a rakuɓe a soro, an tuntuma musu wannan uban tsumma da ake sa musu a tsoliyarsu. Suna karkace sun zauna sun kasa zama daidai. Inna ta yi tsaki game da salati ta kama hannun yaran ta ce, ku ne kuka dawo haka? To ku taso mu shiga ciki. Ta ga yara suna tafiya a gwaggwame. Ta shiga cikin gida tana ƙwala wa Samira kira, Samira ki ji tsoron Allah. Ki tuna cewar za ki mutu, ba za fa ki dawwama a duniya ba. Wata rana za ki mutu ki je ki ga tsaya gaban Ubangiji Sarki Allah. Duk izaya da muguntar da kika yi wa yaran nan, Allah zai saka musu, ba zai bar ki ba. Kuma ko me za ki haifa, ke ma za a yi miki. Kin san yadda rayuwarsu za ta kasance, ko kina raye ko kina mace? Ta kama gunguni, to ni me na yi musu da za a rinƙa jawo min jifa'i? Na ta kalli 'ya'yan nan waɗanda yaran nan duk sun bushe sun rame haka kamar kiwon mayu. Wannan uban tsummokara da kika sa musu na menene? Inna ta saɓule wandon yaran nan, tsummokaran jikinsu ga ɗuwawunsu duk ya kwakwaɓe da ƙuraje. Inna ta sa salati daidai lokacin da Basiru ya shigo. Samira ta fashe da kuka. Basiru ya kama cewa, lafiya Inna, me kuma ya faru? Ta ce, ka kalle nan, ka duba ka gani yadda yaran nan suka zama, ka ga ɗuwawun 'ya'yanka. Shi kansa da ya gani sai da ya tsorata ya ce, me ya faru da su haka? Inna ta ce, izayar da matarka take musu, yadda take cutar da su kenan ka kasa ganewa. Samira ta ƙara fashewa da kuka ta ce, na shiga uku, na lalace, na haɗu da tsana da kuma ƙiyayyen uwar miji. Yanzu inna Allah ya ɗora wa 'ya'ya lalura, amma sai ki ce min ni ce, ni ne nake lasar su, har ki ce min manya, har na cinye musu ɗuwawu. Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace. Wallahi na haƙura da aurenka tun da aka fara laƙaba min sharrin maita. Basiru ya riƙo ta yana ba ta haƙuri, Samira ki haƙuri, ni na san ba za ki cutar da yaran nan ba, makircin maƙiya ne. Ita kuma inna sai ta hau kai ta zauna ta yi ta faman sababi da mita. Ni dai don Allah ki fita daga sabgar matata, kada ki ƙara sa mini matsala a aurena, a zo ana kuma min laƙabin cewar na auri saki yaro da ni na zo na rasa matar aure. Inna ta saka salati game da fashewa da kuka ta ce, ni kake gaya wa haka? Insha Allahu ba zan ƙara shiga sabgarka ba, kai da iyalanka. Daga yau duk abin da kaga za ka yi, ka yi daidai ne. Allah ya taimake ka. Inna ta shige ta yi tafiyarta, ya rinƙa lallaɓa Samira yana ba ta haƙuri. Ta ce, Basiru, Matuƙar fa muna tare da yaran nan ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba, saboda mahassada da 'yan baƙin ciki sun sa mana ido. Bari ki ga na kai mata 'ya'yanta, na gaya mata ta riƙe su, ba na so. Kada ma a rinƙa damuna ba da ni ba wannan abin. Ta ce ƙwarai kuwa hakan shi ya fi ma. Idan ta amince za ta riƙe 'ya'yanta, to kuma me ita ta sani. Idan ma meye ne za a riƙa biyan su ta kula da su kawai. Ya ce mata hakan kuwa za a yi. Ya kwashi 'ya'ya ya zuba su a mota, a karkace dai yara suke zama. Ya ƙwala sallama gidan ya ji shiru, ya samu yaro ya tura ya ce ka je ka ce wai Sajida ta zo ta karɓi 'ya'yanta. Umma na jin haka ta ce tashi mu je. Malam Sani ya ce ƙyale ta ta je ita kaɗai ɗinta babu wani abun nan. Deluwa maƙociyarsu tana zaune a gidan ta ce ƙyale ta kawai Umma, ba sai mun je ba. Ita kaɗai addu'ar mu ce ta karɓo aka kawo su. Sajida ta sa hijabi ta fita, tana ganin 'ya'ya kawai ta fashe da kuka. Me wani abin kuka? 'Ya'yanki ne da kika haɗa ni da su, su suke haɗa ni da uwata da su kansu. To don haka ga 'ya'yanki nan na kawo miki abinki. Ba na son su. Kada ki sake laƙaba mini su. Kada kuma ki kawo mini wahalar su ko me yake yi musu. Ni ba na son su, na bar miki. Na gode. Allah ya saka, Allah kuma ya raya su. Ta ja hannun yara suka shige cikin gida. Umma za ta tari 'ya'ya ta ga duk sun zama wani yanayi suna tafiya a gwaggwame haka ta ce mun shiga uku, me ya samu yaran nan suke tafiya haka? Tana saɓule siket da wandon yara ta ga yadda suka zama, hannu ta ɗora a kai tare da ce wayyo Allah na shiga uku. Sun gama kashe 'ya'yan nan. Umma da Malam Sani da Delu suka sa salati tare da cewa wannan mugun abin suka yi wa yaran nan, Allah ya isa muku, Allah zai bi muku haƙƙinku. Ba mu ga ta zama ba. Ya ce Deluwa ki zauna ke da Sajida a nan, ke kuma ki ɗauko yaran nan, taho mu tafi asibiti. Suka kwashi yara suka tafi asibiti da su. Sajida tana gida tana kuka. Deluwa tana rarrashinta tare da cewar ki yi haƙuri. Sharrin matar uba kenan. In dai sharrin matar uba ne ya fi haka ma, don haka ki yi haƙuri. Ba wani abu. Kuma haka ya taɓa faruwa da wata ƙanwata. Ummanki da Malam Sani sun santa. Ita ma mijinta ya sake ta ne saboda ya yi amarya, 'ya'yanta biyu duk maza. Ya hana tahowa da su, ɗan shekara 4 da ɗan shekara 2. Yaran nan su biyu kacal suke kwanciya ɗakin uwarsu da ta tafi ta bar su. Duk baƙin duhu da dare haka za su kwanta cikin duhu ba fitila. Sauro ya ciccije su saboda ba za a sa musu maganin sauro ba. Ga kuɗin cizo shi ma ya ta damun su. Yara ba su da wayo ko dabaran da za su share ɗaki. Haka suke kwanciya cikin datti da ƙura da yana. Da uban yaran ya fice za ta kira su ta ɗora musu tallan kayan miya. Ƙaramin kuwa kalanzir ta ɗuɗɗura musu a kwalabe ta zuba a farin bokiti ya riƙe. Babban ɗan shekara 4 ta cika masa faranti da kayan miya da ƙulle-ƙulle, manja da man ƙuli da duk abubuwan sayarwa.
Sai na zuba.
Yara su wuni a rana yawon talla ga ƙishin ruwa da yunwa. Su yi ta lahai-lahai sun galabaita. Idan sule 5 ta ɓata kuwa sai an yi musu dukan da ya ninka haka. A ranar kuma ba za ta ba su abincin da take ɗan yafa musu ba ma. Yara duk suka bushe saboda wahala da yunwa. Akwai ranar da suna tsaka da tallar rana ta ishe su ga yunwa da ƙishin ruwa suka zauna don hutawa. Babban ya dunkufar da kansa a tsakiyar gwiwowinsa yana fama da yunwa. Ƙaramin ƙishirwa ta ishe shi ya buɗe kwalban kalanzir ya kafa kai ya kama sha. Ya sha kalanzir yadda ya ishe shi. Mai gidan da suke zaune a ƙofar gidan yana fitowa fisge kwalban kalanzir da yaro yake sha. Babban ya ɗago kai a firgice, mutumin ya ce me kake yi, ƙaninka zai kashe kansa. Babban yana ganin haka ya sa kuka ce mun shiga uku. Ina za mu samu kuɗin da za Za mu biya ta, yau za mu ci duka kenan, na shiga uku. Mai gida ya bashi abin ya bashi tausayi da mamaki, ce waye zai dake ku kuma? Yaro ya ce matar babanmu ce, kuma ba za ta ba mu abinci ba. Mai gida ya ja yara cikin gidansa ya saurin ba wa yaron nan madara, ya sa matarsa ta zuba ma yaran nan abinci suka ci, ya kama hannunsu har sai da suka ƙoshi. Mai gida ya ce to su zauna, da yamma zai kai su gidansu, sannan babansu kafin ya dawo. Baban ya ce ai dukanmu za ta yi, dukansu za su haɗu su dake mu, su ce yawo muka tafi, don Allah ka yi haƙuri ku bar mu mu tafi. Tausayi ya kama matan nan ta ce ka ƙyale su su tafi. Shi dai mai gida ya zauna ya zuba tagumi ya kasa magana har yara suka fice. Ya yi ƙarfin hali ya miƙe ba ya bi bayan yaran nan sai da ya ga har gidansu. Yawan tafiya da rashin wanka da wahala shi ya haifar wa ƙaramin nan ƙazuwa har ƙafa da yatsunsa na hannu duka duk sun yi masa caɓa-caɓa a jiki, ƙafa da hannu duka. Yaro tafiya ta gagare shi, dole ta haƙura da ɗora masa tallawai shi saboda mugunta, sai ya rinƙa saka ƙafansa a cikin nasa. Gashi yaro idan suka ishe shi da ƙaiƙayi ya yi ta sosawa, ƙuraje suka caɓe a jikinsa, suka manne a jikin safa. Ita ko uwa ta gama da uba da ɗoyi ya ishe shi, sannan ya duba ɗakin yaran nan ya ga halin da suke ciki. Da ya mata magana me ya same shi, ta ce ƙuraje ne suka feso masa. Shine ita kuma ta ga mutane suna shigowa, ƙawayenta suna gani, ita kuma ƙyanƙyami yake bata, don haka ne take sa mishi safa. Uban ya yi ƙarfin hali ya ɗauki yaransa ya kai asibiti. Suna zuwa kuwa likitoci suka kama faɗa suka ce ai ƙafan yaron nan ya riga ya ruɓe, dole sai an yanke ƙafansa tare da yatsun hannun ma duka. Nan take kuwa da 'yan yatsunsa na hannu saboda duka sun lalace sun ruɓe ta ciki. Sai kuwa hakan aka yi, nan take aka yanke wa yaro ƙafa duka biyu, aka guntsure yatsun hannunsa duka. Ƙaramin yaro kenan ya dawo mai dungulmi. Da uwar yaran nan ta samu labari ta zo ta gansu, tana ganin yaron ta lafiyayye inda ya zama mai dungulmi ya zama gurgu. Salati ta ta zube ƙasa somammiya. Da ƙyar aka nitsu a kanta bayan ta farfaɗo, har 'yan jarida sai da suka je gidan suka ga halin da yake ciki. Uwar yaran nan tana kuka tana cewa nayi nayi da shi ya bani 'ya'yana na riƙe su a hannuna, amma ya ƙi, ya kai su hannun matarsa za ta kashe min 'ya'ya. Hakan nan ya sa wata baiwar Allah aka ba ta gida da abin sana'a, ta kwaso 'ya'ya suka ci gaba da riƙonsu a haka. Shi kuwa wannan take ya saki matar saboda matsalar matan uba. Yaron nan ya taso daga makaranta sai ya je cefane, sannan ga yunwa ta ishe shi. Haka suka taso babu ci su ƙoshi. Girkinta kuwa ta ƙi ɗorawa da wuri. Kusan magariba take gama abinci, sannan za ta ba shi abinci, idan ya ci kuma ya sake zama, haka zai zauna sai karin safiya. Wannan kenan fa daga littafin Guzurin Zaman Gidan Miji kuke sauraron wannan daddaɗan labari na wulaƙanci da kuma butulcin ɗa namiji ga 'ya mace, duk da irin halarci da ta yi masa a rayuwa. Kun ga da me ya saka mata. Ya tafi makaranta ba kuɗin makaranta, idan ya taso zai ta yawo ya yo cefane, ya taso ya siyo gishiri da magi da su mai, komai daban za a yi a ciki shi yake siyowa. Yunwa za ta cinye shi, yaro ɗan shekara 6 idan ta ɗora girki za ta sa ya zauna gaban wuta ya yi ta tura wuta yana fifitawa. Hayaƙi ya cika masa ido yana ta murjewa. Da ɗari ya shigo uba ya kai shi aka yi masa kaciya, ya kawo masa ɗan abubuwan da za a yi, ta kwashe nama ta yayyanka masa danƙo a kwano ta zuba masa miya ta tura masa.
Ya ɗauka ya ta faman taunawa, abu ya ƙi taunuwa, sai haƙura ya yi ajiye. Uba ya taho ya ce ta zuba masa ruwan zafi a baho, ta sa shi ciki. Ta tafasa ruwa ta zuba shi, ta ɗauko ta bata sirka ba, haka ta tsunduma yaron nan a ciki. Yaro ya miƙe ya zambaɗa ihu, gaba ɗaya kaciyarsa duk sai da ta kwakwaɓe ya zama wani yanayi. Tana jin motsin uban ta tura yaron nan banɗaki ta rufe tana ta hana shi kuka. Yaro ya kasa daurewa yana ta tsalle da kuka. Uba ya ce ina yake? Ta kama inda inda yana banɗaki baya son shiga ruwan shine dan na sa shi yake kuka. Ya buɗe banɗaki ya fito da yaro. Yana ganin yadda yaron nan yake, yadda kaciyarsa ya kwakwaɓe, uba ya sa ihu da ƙara. Yadda ya ga ruwan yaron nan yana taɓa ruwan yadda yake tiriri da zafi. Ya sundumi ɗansa ya gidan surukansa yana kuka yana ƙwala wa tsohuwar matarsa kira har cikin gida ya shiga domin a gigice yake. Yana cewa Halima ki fito ki ga abin da Atika ta yi wa yaronmu. Yadda ta kashe shi, ta kashe wannan yaro. Na shiga uku. Wannan kenan daga littafin guzurin zaman gidan miji. Duk fa waɗannan matsaloli ne da muke fama da su. Ki yafe mini, ki yi haƙuri, mu koma da aurenmu. Ki yafe min, ni ma na san na cutar da ku, na zalunce ku. Tana fitowa Halima ita ma zubewa ta yi a wajen asume. To kun ga fa irin waɗannan matsaloli ne da muke fama da su na rashin haƙuri tsakanin ma'aurata waɗanda muke ta fama da su, suka kasa haƙuri da junansu. Kuma hakan ne da yake faruwa, ana zaluntar mata ne da 'ya'yansu, domin idan namiji ya saki mace sai ya ƙi ya ba ta 'ya'yanta, ya bar su su zauna a hannun matar uba. Zaman uwar wani da ɗan wata kuwa akwai wahala. Idan kuma mijin ya saki matar tasa, idan ba ta da 'ya'ya, to kuma wai ya sakar mata wahalarsu, sai ya manta da nauyin yaran da yake kansa, haƙƙinsu, cinsu, shansu, suturansu, lafiyarsu duk fa a kansa suke. Wannan kuma idan suka saki wasu kuma idan suka saki matan nasu sai su raba su da 'ya'yan nasu gaba ɗaya. Sai a shiga wani yanayi, ba su isa su yi ba, ba su isa su hana su ba. Idan sun zo ganin su, matan uban suna su hana yaran zuwa, ko kuma namiji ya hana matar ta zo gidan ta ga 'ya'yanta, kuma ya hana yaran zuwa wurinta. Duk wannan matsaloli ne da muke fama da su. Shi kenan ya raba ka da 'ya'yanka don rashin tausayi. Wannan kenan yadda muke fama da su a ƙasarmu ta Hausa. Wane hanyoyi ne za mu bi don magance irin waɗannan matsaloli? Don haka zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba a ci gaba da darasinmu na guzurin zaman gidan miji don jin yadda za ta kasance. Ku kasance tare da ni naku Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe a ci gaban labarinmu na guzurin zaman gidan miji don jin yadda za ta kasance. Wannan ɗan labari littafin Anti Hadiza Salisu Sharifai kenan ta tsaya ta shiryo muku shi don faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da mu akan zamantakewar aure. To, ni kuwa naku da kuka fi sani da ɗan Hamza na karanto muku shi. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Fata na kenan gare ku ‘yan uwa mata. Allah ya ba mu ikon aiki da gaskiya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya kuma ba mu ikon aiki da ita. Haka kuma ya nuna mana ƙarya ma ƙarya ce, ya kuma ba mu ikon guje mata. Har ila yau, wannan ɗan labari sadaukarwa ne ga zafafa masu zafi. Amarya Muslihat Beauty tare da Zainab Z Sai kuma ƙaramarsu babbansu Rafa'atu Raf, wato Rafi Baby. Na gaishe ku, gaisuwa ta musamman a gare ku. Da haka ba zan manta da ku ba, gare ku masoya, Allah ya haɗa fiskokinmu da alkhairi, amin amin. Jinjina da gaisuwa ta musamman a gare ku Zainab Isa Borno, Maimuna Aminu Daura, Aisha Zaria Samaru, Jamila Musa, tare da mai babban suna mai babban ɗaki Hajiya Aminatu Umar Zamfara, tare da kuma mai sunan kakata tsohuwa mai ran ƙarfe Hajiya Hauwa Bauchi, tare da kuma Umar Nasidi Sharif da Badi'at Yusuf Muhammad, sai kuma Maryam Muhammad Ishaq Iliyasu Rano. Cikin gaisuwan ba zan manta da ke ba Hajiya Babba Gimbiya sarautar mata, daban kike cikin mata, Aisha Ahmad Babajo Zaria, Humaira Gimbiyar mata, Khadija da Yahaya Gusau, Saudatu Maharazu, Nazifa Aminu Kafin Madaki, tare da ke Safina Keti, sai kuma Hauwa Masu, sai ke ‘yar Kazaure jihar Jigawa, ba zan manta da ke ba Nafisa Wai Zango Zangon Daura. Haka kuma Maryam Abdulkadir Haruna Gombe tare da Naja'atu Haruna Saleh, sai ke Zainab Aminu daga Jega, sai kuma Umar Shehu Birnin Kudu Jigawa, sai kuma Sa'adatu Yola tare da Rashida Adamu Tilde. Cikin gaisuwar ba zan manta da 'yar auta ba Hajara Kawo, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Zainab Haruna Zamfara, gaisuwar ki na daban ne. Kamar yadda kai ma ba zan manta da kai ba cikin gaisuwar nawa uban Mansura, haka zalika kuma kai ma naka gaisuwan na nan, fatan dai ya riske ka lafiya. Angon tafi su tafi sauran mata Tasu ne mai laƙabi da Bin Adam. To saƙon gaisuwanka kai ma na daban ne, kai ma dai ban manta da kai ba na Fatima mai Mario Salis. Haka zalika cikin gaisuwan ba zan manta da kai ba Abubakar Sadiq namiji wan, saƙon gaisuwanka na daban ne. Wannan kenan.
Sai goga kuma.
Kada fa ku manta, kuna sauraron wannan daddaɗan labari ne daga littafin Guzurin Zaman Gidan Miji, littafin Anti Hadiza Salisu Sharifai. Don haka, ai mini uzuri saboda ƙarancin lokaci da kuma yanayi da na riski kaina a ciki. Zan tafi hutu na rabin lokaci da kuma shan shayin 'yan Indiya. Don haka, sai mun dawo daga hutu za mu ɗora muku a ci gaba da darasinmu a littafin Guzurin Zaman Gidan Miji. Ba zan manta da ku ba, Dr. Ummi Badi'atu tare da Hajiya Babba matar Babba Rahama, Barista Rahama nake nufi. Na gaishe ki Raƙiba Nanna. Allah ya tabbatar da ku akan gaskiyanku, ya kuma ba ku sa'a akan abin da kuka sa gaba. Allah ya yi muku tsari daga duk wani abin ƙi. Na gaishe da ke Rabi'a ABK Mina tare da Hajiya Humaira. Ku ji daɗin ku.